Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 15. Najiba ta gyara zama tana duban yaya ɗaya ba ta ce, shi ne fa, shi Shahid ɗin. Da sauri yaya ɗaya ya ce, astagfirullah, astagfirullah, ke ba za ki daina shari ba? Ba yaya Shahid nake nufi da magana ta ba, wanda ya faɗa masa nake son ji, ba na son iya shege. Najiba ta ce, to yaya ɗaya bu, ni ai shi ya faɗa min, kuma ya ƙi yarda in bincika. Abin da na sani shine in a ina ya ji maganar nan ma a asibiti ne, kuma har ta jakadiya tana tuni da wani magani da likitar nan ta bani. Umar Kulsum ta ce, wai wace likita? To akan me ba za a kirawo su su zo a zauna a yi magana ba? Haba, ai ko mahaukaci ya san Najiba na son haihuwa ba za ta taɓa zubar da cikinta ba. Najiba ta ce, Ummu, ai ya ki a zauna ɗin. Duk yadda na so na ganar da shi cewa ban zubar ba, ya nuna na zubar, kuma sai na yarda cewar na zubar, sannan za mu shirya. Kenan so yake yi a wannan karan ma don kawai ya nuna ƙarfinsa a kaina, in yarda da laifin da ba nawa ba, kamar yadda yake min wasu lokutan akan wannan maganar mai girma. Na rantse in na yarda ubana goma. Zara'u ta murguɗa baki ta ce, ke ji wani rainin hankali a wajen likitocin nan, to wallahi ba zai yi ba. Tashi za ki yi mu je asibitin, kamar yaya ki yarda cewa kin zubar da ciki, to shi yaya a me ya ɗauke ki, mutum ko mai faɗa da ba. Makashin rai dai daban ai, ba za a taɓa haɗa su ba. To wai ma ina ma girman sani irin na yaya ne, taɓi jan. Zuwa za mu yi a bamu komai a bayyane, idan ya so in ta kama mu ɗaukaka ƙara sai mu ɗaukaka, wallahi karta bidiyon CCTV sai an bamu. A girman asibitin da kuke zuwa ma ta fi ƙarfin CCTV kyamara. Ai yanzu da ilimi ake abu, wallahi ba fa za mu yarda ba. Ɗaya ba zai magana Ammi ta shigo tana gama Ummul Khair na tana gaba, Ummul Khair na biye da ita, kanta a ƙasa sumi sumi. Suna shigowa Ammi ta ja ta tsaya tana bin su da kallo. Da sauri ɗaya biya miƙe yana faɗin, kun dai ji? Ku wuce in mayar da kowace ɗakinta. Ammi ta bi shi da kallo kafin ta girgiza kai ta ce, yaushe ka zama munafiki kuma? Ka dawo ka zauna ko kuma in tsinke darajar fuskar ka yanzun nan. Kai me yake faruwa a nan ne wai? Yanzu nake son ji. Gabaki ɗaya suka shiga kama kame, wanda hakan ya hasala Ammi ta juya za ta yi tafiyarta. Da sauri ɗaya biyar riƙo hannunta, haka ma Najiba ta miƙe ta kamo hannun Ammi tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ammi ran ta ɓace ta ce, Najiba. Jikin Najiba ya ƙara yin sanyi, haka ma na ‘'yan uwanta. Duk yadda suka so ficewa a gidan abin ya gagare su. Ƙarshe ma Ummi na jin cewa sun zo ta zo gidan, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Har sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale, saboda duk yadda Ammi ta so ta ƙyale ƙiyawa ta sai da ta musu wankin babban bargo sannan ta shiru. A lokacin sallar magariba ne ta ƙaraso, duk suka shige tsohon ɗakunan su na gida don su gabatar da sallah. Haka su masu Ammi suka shige ɗakin Ammi don su gabatar da sallah. Suna shiga ɗaki Najiba ta kai zaune tana rintse ido saboda juwar da ke ɗibarta. A hankali ta ce, ku shirya ku juya gobe don Allah. Ba na son abin da zai sa mu ɓata masa rai. Ummi ƙarama ta dube ta ce, kin san Allah? Tunda naƙuda ta kwanta wa hankali na ya dawo jikina, sai mun san abin da yake faruwa za mu tafi. To wai ke yaushe kika zama shashasha irin haka ne? Ummul Khair ta ce, ke yayar ki ce ba kar ki zage ta. Zara'u da takaici ta ce, ke ni da kaina da ake yi wa kallon mai sanyi a cikin ku ba zan ɗauki laifin da ban yi ba sai ke? Me ya same ki ne? Yaushe kika zube haka? Nadiya kenan har Nadiya take gasa miki aya a hannu kina kallon ta ba za ki dirtse yar bura uba ki saka ta a hayyacinta ba? Najiba ta lamshe idanuwanta tana girgiza kai, wato ba za su taɓa gane halin da ke ciki ba a yanzu. Sai dai da sun san irin abin da ke ranta a yanzu da sun tsorata, tabbas da sun ji tsoro, amma babu komai. Gabaki ɗaya ya fice mata a rai, gabaki ɗaya wani irin haushinsa take ji. Ummul Khair ta sassauta murya sosai ta ce, ba fa kyalewa za mu yi ba, wallahi ko da hannun uban waye a wannan abin sai inda ƙarfin mu ya ƙare, don kuwa ba zai yiwu ba. Ni maganar likitan nan da ta baki magani ya fi damuna, wai har ta isa ma ta ringa magana da yaya akan abin da ya shafi lafiyarki? Yaushe kuka yarda ta samu wannan wajen a cikin gidan aurenku? Akwai wanda ya isa ya samu kusanci da mijinku ne sama da ku? Najiba da ɗan ƙarfi ta ce, wai yaya kuke so in yi? Likitan nan da kuke magana akan ta tunda nake bata taɓa duba ni mai sunan dubawa ba, sai sanadiyar zubar da jinin nan da na fa. Likitar Nadiya ce, ita ke amsar haihuwar Nadiya, kuma duk wani abin da ya damu Nadiyar shi take faɗawa. Ina ga shi yasa ni ma ta man wannan gangancin. Amma na rantse ko da an gane cewar ba a asibitin su aka man sanadiyar ciki na ba, na ƙare da asibitin nan da kuma likitocin cikinsa, don babu wanda zai isa ya min iko da rayuwata ina ji ina gani.
Umma Kulsum ta ce, ban gane ba. Bayan su kina zargin wani da zubar da cikin ne? Najiba ta dube ta a hankali ta ɗauke kanta. Ta musu alamun lokacin sallah, sannan ta ce, shi uban cikin nake zargin sa da haka, saboda daga ɓangaren sa na fito da ciwon cikin. Zara'u ta zaro ido ce, ke ubanki shi zaki masa sharri? Yaya za a yi ma ya zubar da cikinsa? Najiba ta dafe haɓa ta ce, ba za ki gane ba, aikin banza kawai. Wallahi ku kiyaye ni, idan ba haka ba mu da ku da ku a ɗakin nan. Umma Kulsum ta sakar mata harara ta ce, sai ku mai da hankali. Dama ai mu kin gama raina mana wayo. Ga can wayanda ya dace ki shaƙa, amma kina nan kina faman yi masu kuka. Babu laifi, sai dai ki sani ko maganar auren da zai ƙara ba ƙyalewa za mu yi ba. Ko ƴar gidan uban waye muna nan sai an kawo ta mun ga kalar takunta kafin mu bar gidan nan. Dan na kula ke kam baki iya so ba. Sai ka ce ba nan kike saka mu da ihun ba kya son sa ba, shikenan kuma ya saka ki a ɗaki ya gama yi miki wayo, yanzu har kin fi shi iya soyayyar ma, aikin banza. Soyayyar nan taki ai bana ƙaunar irin ta gaskiya, saboda tana tafe da rashin sanin ciwon kai. Da ido kawai ta bi ta a lokacin da Zara'u ta fito ɗaure da alwala, ita kuma ta shige. Ajiyar zuciya ta sauke tana zaune har suka gama shiga da fitar, sannan ta miƙe ita ma ta shiga. Ta ɗauro alwalar ta dawo saman sallaya ta kabbarta sallah. Bayan sun gama gabaki ɗayansu suna saman da duma ne riƙe da carbi. Har suka gabatar da sallar isha'i, sannan suka sake baje kolin wata firar. Ko ta kan cikinsu ma ba sa bi. Kowace na faɗin abin da ya taɓa shiga tsakaninta da abokiyar zamanta, ko wani wanda Allah ya haɗa zamansa tare, da irin yadda ta ƙwaci kanta. Duk don su sake zaburar da Najiba ne, wacce ke kallon sa kawai. A ranta cike da murmushi da tunanin tabbas da a ce sun san irin alwashin da ta ɗaukar wa kanta akan Shahid da duk wani wanda ya shafi damuwarta, da sun tsorata da lamarin nan. Sai dai ba komai, idan har ta aikata kowa zai ji ai ya gani. Suna cikin firan nan Andiya ta shigo ta sanar da su, aka ce su fito su duka falo. Ƙasa ƙasa Zara'u ta ce, Andiya, su waye a falon? Kai, na shiga uku da girma na, kun ja min yau da wahala. Mu kuɓuta a hannun Abba, mu kuɓuta a hannun Abba. Andiya ta ce, Anti Zara'u, su Daɗi ne da su Abba har da su Yaya Ɗayyabu. Ummi ta ja filo za ta kwanta. Ummul Khair ta ce, wallahi tashi zaki. Uban da ya kawo ki gidan nan sai an haɗe har ki an ci uba. Ai ba mu kaɗai ne muka yi rashin jin ba. Tashi malama. Duk miƙiya suka yi, kowace na gyara zaman hijabinta. Najiba na kallon su sai kuma ta yi murmushi. Domin a duniya idan ta ga irin yadda suke tsoron Shahid, sai ta ji wani daɗi na rufe ta. Shi ne kaɗai mutumin da su suke tsoro, ita kuma ba ta tsoro. Allah kenan. Gabaki ɗayan nan nasu suka nufi falon. Sai dai sun samu falon ana ta kayaniyar magana tsakanin Ammi da Yaya Mutallab da Ummi babba. Ya zamo sun saka Ammi a tsakiya, idan ta faɗa sai su maida mata martanin maganarta. Suna zaune su duka a babbar kujerar tirisita. Shi kuwa yana zaune a kujera mai zaman mutum ɗaya kansa a ƙasa. Ya haɗa yaba a zaune a saman kafet kansa a ƙasa, yana sauraron rigimar da ake yi, domin tun da ya shigo tare da Abba, Ammi ta rufe shi da faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Faɗa take yi akan wani dalili zai tsiro aure a yanzu da suke cikin rigima da matarsa. Ita ba za ta yarda ba sai sun gane wa juna, sannan in ma maganar auren ce sai a ɗauko maganar. Amma haka kawai ba za ta taɓa zuba masa ido ya nemi ɗaga hankalinsa da na iyalinsa, uwa uba ya yi abu a cikin fushi ya janyo wa kansa wata fitinar. Shi ne fa ya dukar da kansa ya bata haƙuri haɗi da faɗin zai yi yadda ta ce ɗin. Amma sai Ummi ta tare ta ce, a tafau fa ba za a yi wa wannan maganar biyayya ba, saboda aure aka ce ai ba laifi ba. Kar ma ta saka wa yarinyar ta wannan abin a rai, don wallahi tsaf za ta iya janyo mata wata fitinar. Shi ma Abba sai ya ga ai yaushe ma ɗan zai yi aure za a saka shi a gaba da wannan maganar. Yau kowanda bai kai shi daraja da matsayi ba yana iya yin aure a ɓoye idan ya so, ya sanar da matar daga baya don kar ta ɗaga hankalinta saboda maganar auren, kamar yadda fiyayyen halitta yi, wanda duk wani abu da ake yi shi ake koyi don samun rabauta mai kyau. Amma shine za a turke shi, shi ɗan kawai ya fito da maganar aure, ita 'yar neman ta nuna bata amince ba. Ai a ina ma zai taɓa yiwuwa ya yi aurensa kawai tunda ya yi niyya, babu mai hana shi. Wannan rigimar suke cikin yi, 'yan matan suka fito suka zauna kusa da yayansu, su ma suka ta sadda kawunan su ƙasa. Rai ɓace Ami ta ce, Maryam, na rantse miki ki kiyaye ni. Akan yarinyar nan tabbas sai na ɓata wa kowa a gidan nan. Okay, kenan ba za ku dube ni ku saurare ni ku gane me nake nufi ba. An taɓa yanke hukunci a cikin fushi ne? Wai shi da yake fushin cikin nan ya san da shi ne ma? Kuma kuna gani fa, na tura yaron nan don ya amso min takardar asibitin, aka ce ba sa asibitin.
Kuma ita likitar wai ba ta nan, sai dai ya koma gobe. Ita za ta sanar inda ta saka gwaje-gwajen da ta yi wa yarinya ta. To bari ku ji fa. Ko da a ce da gangan yarinyar nan ta zubar da cikin nan, iya abin da za a yi mata kenan, dan ta gane kuranta, ta yi tuba a wajen wanda ya bata. Balle in ba son kai da neman fitina irin taku gaba ɗayan ku ba, ai kun san cewa yarinya ta ba muguwa ba ce. Yarinyar nan ta fi shi son haihuwar nan ba, shi har haihuwa yake so? Na ce kai wannan yaron har ka san kana son haihuwa? In faɗa maka, ni na san irin halin da ke ciki a gidan nan, kuma babu wanda zai kai zuciyar uwa son 'ya'yanta. Ka san halin da ta shiga da aka sanar mata jinin take zubarwa na abin da ke cikin ta ne? A irin wannan halin da na yi tunanin kai ne maganin damuwarta, za ka saka ta a gaba? Ok, dama jira ake yi in yi magana a nuna na bi bayanta ko? To babu damuwa, na je na bi bayan, a yi abin da za a yi, aure ko? Ai sai ka yi, amma sai an bi mun bayan abin da yake faruwa da yarinyar nan. Kansa a ƙasa yake tunda take faɗan nan, zuciyarsa ke bugawa. A hankali a hankali yakan ɗan ɗago ya dubi Abba, ya ji kamar ya ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ka bar ta ta yi faɗa ko za ta huce." A hankali kuma sai ya limshe idanuwansa yana sauraro har Ami ta dasa aya tana duban sa rai ɓace. A hankali ya jinginar da sandar hannunsa, ya gyara alkyabbar jikinsa, sannan ya sassauta. Ba tare da kowa gane abin da zai ba, ya duƙo ƙasa ga baki ɗayansa ya duƙa. Da sauri Ɗayyabu ya zabura zai miƙe, sai kuma ya kai duƙen shi ma ya sadda kai, jikinsa na neman ɗaukar rawa. Abba ya taho da sauri inda yake duƙe ya furta, "Tashi, tashi ka zauna." A hankali ya sake sadda kai a tausashe sosai, ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, ka bari in ba Ami haƙuri, ka ji?" Abba ya sauke kansa ƙasa a hankali ya koma gefe. Sai da ya sauke ajiyar zuciya a tausashe, ya ce, "Ki yi haƙuri Ami, na ɓata maki rai, ki yi haƙuri. Insha Allah ba zan kuma ba, kuma zan kiyaye dukkan abin da kika ce." Ya yi shiru na ɗan lokaci, sai kuma ya ɗora da faɗin, "Insha Allah ko da auren kika ce kar a yi ba za a yi ba. Haka kuma idan kika ce in bata haƙuri ma, sai in bata." Da sauri Ummi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba za ka bata haƙurin ba." Sai kuma ta ratsa da sauri ta ƙarasa inda Najiba ke zaune, dirshan kanta a ƙasa. Ta riƙo kunnen Najiba, ta ɗaga hannu za ta sauke mata zazzafan mari. Ami ta saurin riƙe hannunta tana kallonta da mamaki. Shi kuwa wani irin rumtse ido da yayi, sai da fatar gaban goshinsa ta ɗau ja. Gabaki ɗaya ƙirjinsa ya cunkushe, hankalinsa ya nema tashi. Rai ɓace Ami ta ce, "Cika ta, cika ta nace." Sakin kunnen nata tai tana kallonta. Ami ta ce, "Akan me? Me ta yi? Dan Allah ba kwa ganin cewar kuna takura yarinyar nan fiye da kima? Me ta maki Maryam? Shikenan dan ita ce mace, ita ce karama, ba za a dube ta ba? Ke in tambaye ki, an taba zuwa aka dora miki laifi kankani wanda kin san baki aikata ba, kika yarda kika amsa? Ya za a yi wasa da maganar zubar da ciki kuma a ki bata damar ta wanki kanta? Ta ce ba ta zubar ba, shine zai zama kuma babban matsalar za a ɗaga mata hankali? Haba, ba dan mun haife su ba ne ba za mu dinga cuta musu. Allah fa baya barci, kuma abin da muke ganin ƙarami ne, tsaf zai iya janyo mana fitinar da tafi ƙarfin mu. Ba dan Najiba bace nake wannan maganar, ko Nadiya ce, iya abin da zan yi kenan, saboda duk adalcinsa akan wasu ya ƙare ban da ita." Najiba da idanuwan take lumshe, hawaye ya gama cike mata ido, tana duƙe akan gwiwawunta. Sa'in sar da iyayenta na nema na gigita zaman lafiyar zuciyarta. Uwa uba irin yadda sarkinta ke duƙe har yanzu kansa a ƙasa. Ba su ba shi damar gama abin da ya fara ba ma, balle har su masa uzuri da abin da ya dace. A hankali ta buɗe baki, muryarta a raunane, ainin ta ce, "Ami, Ummi, please, I'm sorry." A hankali ta fashe da kukan da ya sa Zara'u fashewa ita ma da kuka. Ta sake sadda kanta ƙasa sosai don gudun ɓata wani ko janyo wa ‘'yan uwanta fushin iyayensu da yayyensu. A hankali Najiba ta dubi yaya Ɗayyabu, wanda duban da ta masa ya sa ya rarrafo da sauri ya duka shi ɗin ma ya riƙe hannun Najiba. A hankali ya ce, "Ku yi haƙuri kun ji, don Allah ku yafe mana, ku yafe mata, ku yafe mana baki ɗaya. Insha Allahu ba za ta taɓa tayar da wannan maganar ba. Ko Najiba ko?" Najiba ta ɗora kanta a ƙirjinsa, murya tana fita da aman kuka. Ta ce, "Idan har kai ma ka ce in bari, shi kenan, na bari, na bari yaya, kowa ya haƙuri. Insha Allahu na bar maganar, ba zan kuma taso ta ba. A yi haƙuri a yafe min zubar da ciki na da ni Najiba." Umma Kulsum ta fashe da kuka a inda take kanta a ƙasa ta ce, "Wallahi baki zubar da ciki ba, ba za ki ɗauki wannan girman abin ba. Idan kin ɗauka, yaya kike so zaman ki yayi ke da yaya? Zai zauna da wacce ta zubar masa da ciki kenan?" Da ƙarfi Ummi ƙarama ta ce, "Wani irin zama ne za ku yi? Najiba, akwai haƙuri na laifi da ake yi na yau da gobe tsakanin mace da mijinta, amma wannan fa wani laifi ne babba. Yaya maganar maganin da likitar nan ta baki? Yaya maganar gwaje-gwajen da aka maki?
Ya da ya juyo yana haɗe rai sosai, ya ce, "Za ku min shiru ko sai na fatattake ku a wajen nan? Ba ku ga wanda ke wajen ba ne? Ya fi ƙarfin ɗaga muryoyinku ba ne?" Najiba ta ɗago idanuwanta ta zuba masa ido. A hankali ta ce, "Ka yafe min, yaya." Sai kuma ta kai dubanta akan Shahid. A hankali ta furta, "Kai haƙuri, ka yafe min." Shahid ya zuba mata ido, wani irin tausayinta na kunno masa. A hankali ya ɗauke dubansa daga fuskarta a lokacin da Abba ya ce, "Kuna ji? Kowa ya zauna a yi maganar ta dace. Ba na son irin wannan abin. Me ya sanya ba za ku daina ɗaga wa juna hankali ba ne?" Su Ami suka fara zama, sai kuma su yaya Ɗayyabu. Amma shi Shahid a yadda yake bai iya ɗagawa ba, saboda har yanzu bai ji abin da yake son ji daga bakin Ammi ba. A hankali Abba ya ce, "Haba, ya za a yi ƙaramin abu kuma da shi babba? Duk fa abin nan mai sauƙi ne. Najiba tana da damar yin musun cewa bata aikata abin da ake tuhumar ta ba da shi ba. Idan aka zauna da ita aka faɗa mata komai, ta yarda cewar eh, abin da take sha ɗin ne ya haddasa, ba shikenan ba? Duka kaf abin nan a bayyane yake. Da an bi hanyar da ta dace da rayuka ba su ɓace ba ma." Ummi babba ta ce, Yanzu abban su Sultan Shahid sa'anta ne da za ta yi masa musu? Ko me ya zo da shi, ai sai ta yi haƙuri kawai, ta bashi haƙuri a wuce wajen ko. Ko da abin da aka faɗa ba haka ba ne, ai Allah zai nuna masa gaskiyar ko? Amma dan ita mai gardama ce sai ta ce za ta ja magana da shi?" Ami ta girgiza kai ta ce, "Son kai sak. In an yi magana an iya cewa ni ce mai son kai. To shi wannan yaron ɗin kenan ita ma sarkin yake a gabanta ko? Ki ji abin da zai sa in miƙe in tsinke fuskarsa da mari in tuna maki mu haihuwarsa muka yi. Hakan na nufin sarautarsa ba dai a cikin gida ba. Matarsa ce, in har ya zo mata da abin da bai yi mata ba, tana da damar nema wa kanta haske da kuma ganar da shi abokan rayuwa. Su wasu ke a tsakaninsu, ba haihuwar ta ya ba. Haba dan Allah." Abba ya girgiza kai ya ce, "Ai sai ku yi san. Kana ji? Duk ko a bar wannan rikicin, ita bata Musa mana cewar abin da take sha ɗin ba zai mata illa ba. Ai ilimi ta gama zaga duniya yanzu. Zan je da kaina asibitin gobe insha Allah in ga likita. Idan ta faɗa min komai da gwaje-gwajen, ni in na faɗa mata ta musa min, ka tashi ka zauna. Yar gidan waye zaka aura? Ita ma a yi a gama ɗin, dan ni bana son ɗaukar hankali, bana son rigima a wajen da bai dace ba." Sultan Shahid ya yi shiru kansa a ƙasa. Gabaki ɗaya rasa me ma zai ce. Gabaki ɗaya so yake yi su ba su dama ya ɗauki Biba da kansa yanzu su je asibitin nan da gwaje-gwajen nata, a yi mata bayani ko za ta daina rigimar nan. Kwarai yana so ta bashi haƙuri akan batun nan, amma da ta yanzu sai da ya ji ya shiga haƙƙinta. Tana da damar ji da kanta daga bakin likitar mana. Yaya aka yi ma ya kasa saurarawa ne? Idan ya so sai ya fushin da hujja. "Son," Abba ya faɗa a tausashe. A hankali ya ɗago idanuwansa ya sauke a fuskar Abba. Abba ya ce, "Ka tashi ka zauna." Miƙewar yayi a hankali ya zauna a saman kujerar. A tausashe Abba ya ce, "Sai fa kuna haƙuri ku duka. Insha Allah wannan rigimar ni ne nan zan kawo ƙarshen ta. In banda abinku ku duka ai ba wani matsala ba ne a nan. Sai rashin fahimtar juna. Ke kuwa Najiba, in banda rigima ai kin san babu wanda zai zubar miki da ciki. Haka Allah ya hukunta kenan. Sai ku ba mu juna lafiya, ku yi haƙuri." Najiba dai a ranta ayyanawa take kamar haka: "Na rantse da wanda raina yake a hannunsa sai na san abin da yake faruwa, kuma ba zan taɓa ƙyale mai hannu a cikin wannan abin ba. Aure kuwa ko idan yana so ya ɗauko biyu, shi ta shafa." Abba ya murmushi ya ce, "Wace ce zaka aura, son?" Shahid ya dube sa, sai kuma ya ɗan dubi Ammi da ta taɓe baki. A hankali ya ce, "Dr. Ezran ɗin ce." Yadda ka san an gaura wa mutanen falon mari, haka duk suka dube sa, duk irin yadda suke kiyaye idanuwansu da yi masa kallon tsaf. Najiba ta dube shi har sau biyu ta gane eh, abin da ya faɗa kenan. Ami da matsanancin mamaki za ta yi magana. Najiba ta miƙe tana duban ta ce, "Shahid, kana nufin wacce nake tunanin ta min ƙagen zubar da ciki ita ce zaka aura? Kana nufin matar take kula da private part ɗinmu har ta amshi haihuwar Nadiya ce zaka aura? Shahid, kana nufin likitar nan dama ita ce zaka aura?" Shahid ya zuba mata ido na ɗan lokaci kafin ya ɗauke idanuwansa. Bayan ya ɗauke kansa ya ƙi bata amsa. Hakan ya sa ta sake zuba masa ido kafin ta juya da nufin tafiya. Yayin da ya biya miƙe da sauri ya bi bayanta ya ce, "Ke Najiba, me yasa ba za ki iya kawar da kai ki yi haƙuri ki bari a daidaita komai ba ne?" Najiba ta jiyo idanuwanta sun ɗau ja, ta nuno masa hannu ta ce, "A daidaita komai? Wallahi babu abin da zai daidaita al'amarin nan. Ok, shine maganar da ya ce war zan sa a ɗauko ta saboda kishi na? Daga wajenta maganar zubewar ciki na ta fito? Yayi da yabo sai na ja shari'a da Israel, sannan duk wanda ya yarda ya shiga tsakanina sai na ja da shi, ciki kuwa ko da Shahid ne. Aure kuwa idan akwai igiya dubu a kula masa, a ƙulla masa da ita."
Ita take mararin hakan. Ni kam ni Najiba Mutallab na yahe Shahid wa Nadiya da Israel.